To Allah ka haɗa ka da azabar su. Su wannan kalmar da Malam Nazifi Alkarmawi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على رسول الله. Amma بعد, السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yanzu nake cin karo da wannan bidiyo na Dr. Husaini, wanda na ga dacewa in ɗan isar da wani saƙo ga shi dakta da kuma gyara, wanda a zaton da nake masa zato ne na alkhairi. Ina sa ran insha Allah zai ga wannan saƙo kuma da yardar Allah zai gane kuskuren shi. Abu na farko, Dr. Husaini, muna son ka riƙa bi a hankali. Wato kana da ƙalubale iri biyu. Kwanan nan kake da awa ta bida'a kuma ka dawo da awa ta sunna. Ya kamata ka yi taka tsantsan ka kuma tsaya ka goge da kyau. Ita da awa ta ainihin sunna tana buƙatar ka daɗe a cikinta kuma ka yi karatu mai zurfi a cikinta. Kamar yadda ka faɗa, wato ainihin waɗannan abubuwa kafin na zo kansu, Malam Adam Abdallah ya maka nasiha kwanakin baya kan cewa duk abin da ya taso a matsayinka na wanda kake farkon fara shigowa da awar sunna, wanda baka daɗe a cikinta ba, duk abin da ya taso, waɗannan malamai na sunna da kaga sun gabace ka a wannan layi da ka shigo yau kai, ya kamata in kaga wani kuskuren su ko kaga wani abu da kai kake gani a fahimtar ka kuskure ne, ya kamata ka fara tuntuɓar su, ka nemi ya za ka yi kai alaƙa da su, ka tattauna da su kan wannan matsalar, ka ji hujjar su, ka ji dalilin su kafin ka zo ka kafe kyamara. Ya kamata ka ɗau wannan a matsayin gyara, domin ba zai yiwu ba wani mutum shekara 30, 40 yana da'awa ta sunna, yau ka shigo da'awar sunna ko shekara baka yi ba, kuma ka zo ka riƙa neman cin gyaran malaman da su sama da shekara 30 ma koyarwa suke a sunnar. Lalle za ka samu matsala kuma za ka samu zamiyar wadda za ka yi nadamar ta gaba. Abu na farko, ka kai magana akan adalci. Wannan ayar kuma ka kasa fassara ta yadda ya kamata. In har Allah ya ce a yi adalci ko da ga waɗanda suke ba sa tare da mu ne, me zai hana a yi wa ɗan bid'a adalci? Abinda Malam Musa ya faɗa game da Alkarmawi, ya tabbatar da cewa ya yi kuskure, kuma ya ce ya zo ya janye wannan kalmar, ya kuma yadda ya yi kuskure, ya ce amma a kyautata mai zato wajen abin da ike nufi ko yake so ya faɗa. Amma duk da haka Malam Musa ya ce fa ya yi kuskure fa, ya tabbatar da ya yi kuskure, kuma ya ce ya kamata ya ji tsoron Allah ya zo ya janye wannan kalmar da ya yi, tabbas kuskure ce. To me kake so ainihin Malam Musa ya yi? Ya yadda fa Alkarmawi ya yi kuskure, kuma ya ce ya zo ya janye kuskure shi ce, amma wajen abin da yake nufi ya kamata mene? Ya ce ya kamata a kyautata mai zato me yake so ya faɗa. Siffar Allah ne rahama, kuma siffar Allah ne azaba. Duka Allah maɗaukakin sarki yana da waɗannan siffofin kuma yana yi. Allah yana da hukuba kuma yana da tausayi, yana da rahama. Me yake son ya faɗa? Sannan abu na gaba, kalmar ka da kace wai ta yi malam bai san sharrin ɗariƙa bane ko sharrin yan bida'a. Kai yanzu har ka kai ka faɗi wannan magana da tausayi tsakanin da Allah, in dai ba wani abu na jan ka ba, ka san adadin littafin da malam ya sauke yana yaƙar ɗariƙa, yana yaƙar bida'a? Duk Najeriya yanzu aka ce ka kawo waɗanda suka sa bid'a da 'yan ɗariƙa a gaba a Najeriya, kana tunanin Malam Musa na nawa zai zo? A yanzu wani malami ne ke zaunawa isa littafi wanda yake da alaƙa 100% da 'yan ɗariƙa, ya karantar da littafin daga bango zuwa bango? Duk Najeriya wa yake wannan aikin? Ya kamata da tausayi ka bi a hankali. Lalle in har Malam Musa bai san sharrin ɗariƙa ba, in san Malam Musa bai san mu mecece ɗariƙa ba, kai bai kamata ka santa ba wallahi. In har Malam Musa ba zai iya magana game da ɗariƙa ba, ko ba zai iya kira, bai san kira akan ɗariƙa ba, ko bai san sharrin su ba, wallahi kai baka san komai a cikin su. Mutum nawa ta dalilin malam duk gwagwarmayar da da muƙabaloli da yayi da abubuwan har yau yanzu haka kwanan na cikin satin ne ya kasa littafin Tanbihu Ulul Albab na Malam Habib Ahmad Jibril, tun daga farkon shi har zuwa ƙarshen shi aƙidun ɗariƙa ne zallan su ake karantarwa, ake raddin su. Malam Habib Jibril ya rubuta littafin gasu nan, ya soke na ɗayansa, yanzu ya sa kusan na biyu ne ko na uku. Da haka Dr. Hussaini ya kamata ka bi a hankali, ya kamata ka bi a hankali. Sannan yanzu ka duba ka gani, shin waɗannan abubuwan da Alkarmawi yake yi, ka ce ba wannan bane farko, ka bibiya ka duba a baya ka gani, shin Malam Musa ya sha mai raddi ko bai mai raddi, ko wannan ne na farko? Ya kamata ka binciki wannan.
Akan wannan gaibun ya mai raddi. Akwai abubuwa da yawa da ya mai raddi akan su. Amma wannan ana magana ta mu riƙa yi ma juna adalci ne. Mutum zai faɗi wata magana, abin da yake nufi a zuciyarsa daban, abin da ya bayyana akan harshensa daban. Wannan Ahlus sunna na yi, yan bid'a na yi, sai mu riƙa siffanta in mu Ahlus sunna ne muka yi, sai a ce rashin ƙaunar annabi ne, kuma abin da muke nufi daban. In yan bid'a suka yi kuma na ma mu soke su. Ya kamata a riƙa duba manufar mutum kan abu. Da haka Dr. Husaini, ka bi a hankali. Gaskiyar magana, ka bi a hankali. Ina baka wannan shawara, ka bi a hankali. Kar ka shigo sunna yau, waɗanda suka daɗe a cikin da'awa ta sunna ka zo ka kallon su ba komai ba, ka dai ganin ba su iya komai ba, sai kai da ka shigo jiya jiya. Kai da ka shigo jiya jiya yau kai ne har kake ganin wani Ahlus sunna da ya shekara 30 a sunna wai ya saba minhaji na Ahlus sunna, kai ne kake akan minhaji na daidai. Wallahi ka bi a hankali, kar zamiya ta same ka. Ina baka wannan shawara. Assalamu alaikum wa.